Sojojin Nijar sun kashe 'yan ta'adda 55. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Sojojin Nijar sun kashe 'yan ta'adda 55. Rundunar sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da hallaka 'yan ta'adda 55 sakamakon wani gagarumin samame da ta gudanar, kuma da ta cikin waɗanda aka kashe har da shugabannin da ke alaƙanta kansu da ƙungiyar ISIS. Sanarwar sojojin ta ce an kwashe kwanaki 22 ana gudanar da samame wanda aka kai sansanin 'yan ta'adda da ke Arege a arewa maso gabashin ƙasar da ke iyaka da Najeriya. Sojojin sun ce cikin 'yan ta'adda 55 da aka kashe sakamakon hare-haren sojin akwai wasu malaman addini ko kuma masu iƙirarin jihadi. Sanarwar da aka karanta ta kafar talabijin ta ce gudanar da wannan aiki ne a yankin Difa, kuma an yi amfani da sojoji sama da na ƙasa. Rundunar sojin ta ce yayin samamen sun yi asarar sojoji guda biyu, yayin da wasu guda uku suka samu raunuka, kana kuma sun lalata motoci guda 13, babura guda 13, wasu kuma ababen hawa guda biyar. Yankin tafkin Chadi da ya ƙunshi iyakokin ƙasashen Najeriya, Nijar da Kamaru da kuma Chadi yayin ƙaurin suna wajen aikata ta'addanci. A karon farko a wannan watan, jamhuriyar Nijar ta sanar da kama wasu daga cikin mayaƙan Boko Haram kusan guda 1,400 lokacin da suke tserewa artabu da mayaƙan ISWAP. Rahotannin sun ce mayaƙan sun fara tserewa ne tun daga watan Maris lokacin da mayaƙan ISWAP suka fara afka musu a sansanin da ke Sambisa, arewa maso gabashin Najeriya. Yankin Difa da ke jamhuriyar Nijar ya fuskanci matuƙar wahala sakamakon munanan hare-hare da mayaƙan ke kaiwa kafin wannan shekarar da hare-hare suka yi sauƙi. Yankin Difa dai ya kasance wani fagen daga inda mayaƙan Boko Haram suka takurawa a shekarun baya da suka gabata. Sojojin Nijar dai sun sha alwashin cewa babu wani ɗan ta'adda da za su ƙyale ya ci gaba da kawo musu matsala ko tsaiko ga al'ummar ƙasar Nijar. An jinjina wa sojojin Nijar ɗin, duk da dai cewa sauran sojoji irin na maƙota irin na Chadi da Najeriya a yanzu haka ba su kai sojojin Nijar taka rawar gani wajen yaƙi da 'yan ta'adda ba. Duk da dai cewa Najeriya ita ce uwa kusan a Afirka, amma an ga ta ɗan yi sanyi akan wannan yaƙi da ake da 'yan Boko Haram. Sojojin Nijar ɗin dai an ci gaba da jinjina musu domin ba wannan ne karo na farko ba inda suke ragargazar waɗannan 'yan Boko Haram. A makon da zai gabata ne sojojin Nijar sun kama 'yan Boko Haram da suka zo sai da kifi a Nijar domin su samu kuɗin shiga ko su samu kuɗin da za su ci da kansu. Ba tare da ɓata lokaci ba, rundunar sojin Nijar ɗin ta sha alwashi duk wani wanda ya ce zai shigo Nijar ya kawo mata shirin ta'addanci, to sai dai uwarsa ta haifi wani, domin ba za su ƙyale shi ya zo ya lalata musu ƙasa ba. Kuma an jinjina wa sojojin Nijar ɗin da ba sa karɓar cin hanci da rashawa, suna aiki ka'in da na'in. Shugaba Muhammadu Bazoum na Nijar ya ci gaba da jinjina wa sojojin Nijar, kuma zai ba su duk wata gudunmuwa da suke buƙata domin kawo wa Nijar zaman lafiya. Kar ku manta, idan kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa 91, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo.